Matar Makaho, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da kuma Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 13. A littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai inda shikenan zan rage 10,000. Ok, shikenan, an gode, sai na ji ki. Shikenan, bara na baki nan ba. Daidai lokacin Al'amin ɗin ya fito ɗakin, hannunsa ma riƙe da kwaf inda ya sha shayi. What? Wa nake gani kamar ma Muhammad Al'amin Yusuf? Baƙuwar ta ce tana zara ido. A matuƙar razani har bakinsa na rawa ya ce, Kamila. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin Matar Makaho kenan wanda kuke saurara daga bakin Sadiq Namiji wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim. Kamila, ke ce ko dai mai muryar irin ta irin ki ce? Al'amin ya ce cikin ɗan ɗumbin mamaki. Ikon Allah, ashe da rabon za a sake ganin juna Muhammad. Kamila ta ce tana mai ƙara kallon Al'amin. Wallahi fa Kamila, ya ce yana isowa kusa da su Sumayyar. Oh duniya, Muhammad dama a unguwar nan kake? A nan nake Kamila. Ya bayan rabuwa, ya mai gidanki da yara? Jiki a sanye Kamila ta ce, Muhammad miji kan aure ya ƙare, yara kuma Allah bai kawo ba tukun. Allah ya kawo masu albarka, ya bata amsa. Amin. Amma dai na yi mamaki wallahi, wannan ce matar taka? Ta faɗa jikinta na ƙara sanyi, tunawa da abun da ya faru shekarun baya da suka wuce a baya. Eh Kamila, matata ce, sunanta Sumayya. Masha Allah, gaskiya matanka tabarakallah, masha Allah, wallahi ga ta dai kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Ta ce tana ƙara kallon Sumayyar har a lokacin. Haka dai Allah yake abunsa, sai ya baka ma abun da ma baka taɓa tunanin ko tsammanin samu ba. Shi yasa duk abun da baya ma bai samu ba, bawa bai samu a rayuwarsa ba, hakika ba rabonsa ba ne. Idan dai har Allah ya hana shi, muddin ma Allah ya bashi rabon shi to zai samu, idan kuma ba rabon shi ba Allah ba zai bashi ba. Gaskiya ne Muhammad, aiko shi kenan, dama dai kwalliya ne na zo ta koya min. To Allah dai ya sa dai madam ɗin za ta karɓa kuma za ta koya min. Ta ce tana mai al'ajabin wannan rayuwar. Su Kamila kenan, yaushe ma kika dawo Jala ne? Shaf, ai ni na jima ma a Jalingo gaskiya, amma dan nawa ne ma aka masa transfer zuwa nan. Allah sarki, to ya gidan naku da aikin? Gida dai alhamdulillah, aiki kam dai babu sai karatu. Karatu kuma Kamila? Eh mana, ai ka san bayan rabuwar mu aure ne. Sai karatun da ya tsaya, sai yanzu ma dai na samu na tafi tasu. Gaskiya ne, to Allah ya bada sa'a. Amin. Muhammad, kai ya labarin karatun? Kai Kamila, wani karatu kuma makaho talaka zai yi? Ba kuɗi ba ido, ya faɗa mata magana cikin murmushi. Sosai ta ji wani abu ya tokare mata makoshi, jin kalaman da ya faɗa ya tuna mata da kuskuren da ta tafka a rayuwarta. Tabbas Al'amin mai haƙuri ne, da wani ne haɗuwarsu yanzu nan ba zai ma saurare ta ba. Cikin sanyin jiki ta ce, to ni kam dai zan tafi Sumayya, sai na ji ki ko? Ta faɗa tana kallon Sumayya da ke zaune akan darduma. Sumayya kan ma ba ƙaramin haushi ma ta ji ba, kamar ma ta tashi ta ba su waje, amma sai ta mazge kawai ta matse gudun ma kata ba da kanta ma a gun ma Kamila. Yauwa kawai ta ce tana kallon Kamila da ke shirin fita a ƙofar. Sumayya, Al'amin ya kira sunanta. Kin amsawa ta tamar kunnen uwar shegu. Sumayya, ko kin tashi a wajen ne? Hello, Sumayya? Sumayya, ba kya ji na? Nan ma Sumayyan kin amsa masa ta yi. Ɗaki ya shiga, zatonsa mata koma ɗakin ne, amma ya gama lalubinta bai ji ta ba. Sumayya kan ma na zaune duk haushi ya biya gama kashe ta, jin yadda Al'amin ɗin ke wani sake baki yana hira da ‘yar banzar bazawara. Kai Sumayya, har da ma zagi? Ji kawai dai ta yi Al'amin da ya rungumo ta a zaune da take. Menene? Ta ce tana zame jikinta a nashi. Me yasa ma kika ki amsa min bayan ma kin ji ina kiran ki? Ya ce na ƙara lafewa a bayanta. Oho, kuma ka sake ni, ni dai ka sake ni bana so. Me kuma ne miki ma haka Hajiya? Ban sani ba, ni ka sake ni na ce maka bana so. Haba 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 kuwa. Haba ba kutu, haba awa ba kutuwa, dan Allah ki bar wannan maganar kin ni fa ka sake ni bana so. Green sun Sumayya bata bari ya karasa ba, kawai dai ta dasa masa hakoranta a hannunsa da ya zagayo da shi kan kirjinta. Wash Allah na yatsata, ya ce yana yarfar da yatsan, don har ga Allah ma da gaske ma Sumayya ta cije shi. Ni kika ciza? Eh din kuma ka sake ni ne kam. Wai menene kam? Ban sani ba. Kar ki sani, kar ki sani kuma wallahi Kamila za ta fara zuwa makeup gobe, na ce mata na. Matana ta amince, kamar ma yadda kika ba Bata umarni. Ya ce yana son ma gane dalilin fushin nata, ko saboda Kamila ne. Don ma shi dai fa lafiya suka rabu kafin ma ta fita waje. Ba zan yi ba, ai ba dole ba ko? Ba a yi kuma yi dole ko? To kar ta kuskura ma ta zo mini gida don ma kuranta, wallahi ma wallahi tallahi kar kama hana ta. Kishi kike da ita ne? Akan me zan yi kishi da ita kuma? Sumayya ta ce tana jin ma bugun zuciyarta na ƙara ƙaruwa. Akan mijinki mana. Ina mijin yake? Au, baki san inda yake ba? Eh, ban sani ba, sai ka sanar da ni. Jin abin da Sumayyan ta ce ya sa Al'amin ɗin zabura da ƙarfi, ya fisgo ta jikinsa, ya juyar da ita suna fuskantar juna. Kika ce ma in sanar da ke ina mijinki yake? Sumayya, ni kike faɗa wannan magana saboda ina miskini kuma kina ciyar da ni? Ya faɗa ransa a matuƙar ɓace. Sosai Sumayya ta razana, har ga Allah bata san magana ma ta fita ba. San ma ita karan kanta ma ba za ta ce ma ga abin da ya harzuƙa ta ma yanzun nan yanzun nan ba. Tambayar ki fa nake Sumayya, saboda kina ciyar da ni ko? Saboda bana gani shine ma kika wulaƙanta min aure ba? Sosai ta shiga ruɗani, bata ɗauka Al'amin da ta sani ma yana da irin wannan fuskar ba. Kai haƙuri, ta ce tana zame damtsinta a hannunsa ɗaya da ya damƙe. Ƙala bai ce mata ba, miƙewa kawai ya ɗauki sandarsa da ke tana zaune, ya sake ɗaukan takalminsa ma sai tafiya. Bayan fitar Al'amin sosai Sumayya ta shiga dana sani, tabbas magana zarar bunu ce, in ta fito ba ta komawa. Da ta san haka za ta bashi, in ta faɗa masa zai ɓata masa rai, da bata fara ba. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki ta kwanta, sosai zuciya take mata zafi. Ɓangaren Al'amin kan bayan fitarsa gida ta sha kayan marmari. Bayan fitarsa gida kayan marmari tashar su ya nufa. Duk yanda ma ya so ya samu bashin kaya abun ya gagara, haka ya ta yawo amma shiru bai samu komai ba. Tabbas irin wannan yake gudu, san ma baya son mace a ce ita ke ciyar da miji. San ma maganar Sumayya a da baya masa ciwo, amma yanzu ya ji wani irin ciwo akan maganar sosai. Sannan ma ya mata hakan ne don ta kiyaye gaba, in ma za ta masa magana ta rinka taunawa. Ya fahimci ma kishi ne kawai ke ɗawainiya da ita. Jin ana kiran azahar ya sa Sumayya miƙewa, sallah ta yi, ta ɗauro shinkafa da wake. Zubawa ta yi a flask don ita kan ma san ma ba za ta iya cin komai ba, yanda ma take jin tsananin damuwa a nan. Gashi ma bata san ma ina Al'amin ya shiga ba, har yanzu kuma bai dawo ba, kuma bata ga alamar zai dawo ba. Har yamma Al'amin shiru bai dawo ba, duk inda hankalin Sumayya yake ya tashi sosai, ta shiga damuwa. Matar Bashir da ta ma alƙawarin lalle dai uku tana yi ta aiko yaro, ƙarshe ma Sumayya ta ce yaron ya ce mata ma ba za ta samu zuwa ba. Ya Allah ka dawo mini da shi lafiya, ta ce tana zabga uban tagumi. Sai bayan isha'i da ya idar da sallah, aljihunsa ma babu komai, yadda ma ya fita haka ya dawo, ko abinci ma bai ƙara ci ba bayan ma na karyawa da yi. Da sallama ya shigo gidan nashin. Sumayya da ke cikin dogon tunani tana zaune akan sallaya, ko hijabi ma bata cire ba a jikinta da ta idar da sallah. Da sauri ta amsa, wa alaikum salam, yayan Khadija, lafiya ko baka dawo da wuri ba sai yanzu? Ta ce tana isowa gare shi. Sai yanzu kawai dai, ya ce mata ma yana kwaɓe rigan shi. Jallabiya ya ɗauka a cikin kayansa ya fito waje, bai ƙara mata magana ba. Baki a sake Sumayya ta bi shi da kallon mamaki har ya fita. Ta koma ta zube a jikin kujera, hawaye na cika mata ido. Ta shiga uku, sauran home nata ma da saura guda ɗaya shine ma shi ma kuma yana ƙoƙarin juya mata baya. Wai me ke faruwa da ita ne? Me ma yasa duk wanda ma zai so ta daga baya ma sai ya ƙaurace mata? Kuka kawai take. Ni kam dai na shiga uku na, ta faɗa tana ci gaba da kukanta. Al'amin bai taɓa fushi ma da ita ba sai yau. Menene ba ta masa a baya? Bai ma taɓa fushi ba sai yau ɗaya da Kamila ta shigo gidan. Al'amin kan wanka ya shiga, yana fita ya ji muryar Sumayya ƙasa ƙasa tana kuka. Da sauri ya je ya cire kayan wanda ma ya so wankewa, amma dai ba bai da omo ne. Ɗaki ya shiga amma sai ya yi maza ya maske ya kwanta akan kujera, bai kula ta ba. Sumayya kam jin yadda ma ko damuwa bai da kukan da ya ji ma take yi ba ya samu hankalinta, cikin muryar kuka ta ce, yayan Khadija, ga abincinka, ta faɗa tana miƙewa ta ɗauko masa a freezer. Na gode amma ba zan ci ba, ya ce. Ba tare da ya ko motsa ba daga inda yake. Kuka kawai Sumayyan ta sake kamar ma ana yankan naman jikinta. Ni kam na shiga uku. Tun fa safe ban ci komai ba bayan ma karyawa, saboda ina jiran ka ka dawo, amma shine ma ka dawo ma ka ce ba za ka ci ba. Na hana ki ci ne? Ai ban hana ki ci ba, ki ci mana. Ni dai ai na ce miki ba zan ci ba ko? Wayyo Allah na, ni Sumayya, yaya zan yi da raina ne? Da na miki me? Ka ci abincin to ka ji? A'a, na ci ai. Waye baka kuɗi ka saya? Ai ina da sana'a ko? Ni dai dan Allah ka yi haƙuri ka ci kaji. A matsayina nawa kika damu da ni sai na ci abincinki?
Hmm? Ya tambaye ta. A matsayinka na. Sai kuma ta yi shiru tana kallonsa. Kawai ya ce yana lumshe idanuwansa. So yake ya kitse ma wannan baiwar Allah ko a mafarki ne yana son kallonta. Tun da ya makance bai taɓa jin yana son ma kallon irin haɗuwarsa da Sumayya sosai yake son maganinta da idanuwansa ba. Yana son ya kalle ta da cikin idanuwansa. Wai mijina. Ta ce cikin ina. Wai ma kenan ko? Mijina. Sumayya ya kira sunanta. Na'am. Me ya ɓata miki rai ɗazun? Babu. Akwai kam. Babu. Ta ce hawaye na bin kumatunta. Ni ne ko Kamila? Ni ne ko Kamila, wa ya ɓata miki daga cikinmu? Ya ƙara tambayar ta ko ɗaya. Ki faɗa min gaskiya, wannan shine kaɗai zai sa ma na haƙura. Kai ne. Mene miki har ma za ki faɗa min magana irin wannan? To ba kai ba ne? Ni ne me? Kake ta mata dariya har da wani? Sai kuma ta yi shiru jin suɓutar baki da ta yi. Shi kan murmushi ne masu suɓuce masa, haɗe da wani irin farin ciki tunda Sumayya take kishinsa, kuma ma duk inda ma akwai kishi akwai alaman so. Sai kuma aka ce ki gaggawa min magana ko? Ka yi haƙuri don Allah, ta ce tana miƙewa hankali ta matso gare shi. Faɗawa ta yi kansa da ƙarfi ta sake wani sabon kuka. Rumtse idanuwansa ya jin saukan hawayen a ƙirjinsa tamkar ma ruwan guduma haka yake jin su. Sumayya, ya kira sunanta yana mai ƙara matse ta a jikinsa. Na'am, ta amsa masa haɗe da cusa kanta a ƙirjinsa. Ji take kamar ma numfashinta ma zai ɗauke. Sumayya, na haƙura, amma kar ki sake mini wasa da aure, kin ji ko? Ba na so. Wallahi ba zan sake ba, ka yi haƙuri ka gafarce ni. Allah ya sa, ya ce yana shafa rigan jikinta. Sumayya, wannan ba kayan da kika sa da safe ba ne? Shi ne, ta ba shi amsa. Me ya hana ki wanka? Sai tsami kike ma, ya faɗa haɗe ma da shafa mata baya. Damuwa ne ya hana ni, kuma ni ba na tsami. Ba gashi ba, sai tsamin kike ba, ya ce yana ɗan sunsunar wuyanta da ke tsananin ma ƙamshin turarenta. Za ka ci abinci na na baka? Ta tambaye shi cikin damuwa. A ƙoshe nake, ki bari sai da safe sai na ci. Ni dai ban yarda ba wallahi, ko ma ka ci ma sai ka ƙara. To zan ci. Ki je ki wanka, ki wanke tsami, ki sanya kaya sabo. Bayan na gama sai mu yi me? Sai na karɓi haƙƙina, ya ba ta amsa shi ma. Ni babu ruwana, abinci nake nufi. Ai ke ma dai abinci, ke ma abinci ne ko? Ya ba ta amsa. Wace ce? Kamila? Mm. Abun da yana ki sukuni kenan? Ni dai dan Allah ka faɗa min kawai wace ce Kamila a wurinka? In bar wancan magana. To malama Bakutuwa, ki je ki wanka sai ki zo ki ci abinci, sai mu kwanta da safe sai na faɗa miki, kin ji ko? Har gobe kuma, ta ce tana haɗa fuska. Eh, na gaji, bacci nake ji yanzu. Ya ce yana cire mata riga. Bacci kuma kake kwaɓe ni? Wanka zaki. Ya ba ta amsa haɗe ma da ƙarasa cire mata rigan. Ni shi ne ka cire min kaya kuma ka ce min wai bacci za ka yi? Na ce miki wanka zaki ko? Wanka zaki Sumayya. Wanka Sumayyan ta shiga tana fitowa lokacin har ƙarfe 8 daidai. Shiga ɗakin ta yi, kaya ta sanya, tana gamawa ta jawo abinci. Yayan Khadija, mu ci abinci. Sumayya, ki ci, ni kam na ƙoshi, sai ki ɗumama min da safe ko? Ni wallahi ban yarda ba. To ba ka ce ma ka haƙura ba? Kuma ba ka haƙura ba ne, ta ce tana hawaye. Tabbas ko ya ƙi ko ya so Sumayya ce rufin asirinsa, in ba ita ba bashi da wajen da zai ci abinci tunda dai babu kuɗi ko sana'a wanda yake da shi. Sauka ya matso yana laluɓa yana zaunawa. Ya samu ya zauna, cokali Sumayya ta miƙa masa ya karɓa, suka fara cin abincin a tare. Ko mintuna 3 ba su yi ba suka ji sallaman yaro a ƙofar su. Kai wallahi ni fa na gaji, habba dan Allah. Matan nan ba za ta samu lallen nan ba ko? Wace mata Sumayya? Kar da yake ce min matar baki ji ma baki je kin yi mata lallen ba. Da mamaki ke tambayar ta. Ni kan ban je ba. Saboda me? Saboda baka dawo ba. Kuma ni yanzu ma dare yayi. Amma Sumi, gobe ne fa sunan, kuma fa baki je kin mata ba. Sannan ma yanzu kuma ma ki ce ma kin fasa, ba za ta ji daɗi ba. In kin ma mutum alƙawari yana da kyau dan Allah ki yi ƙoƙari ki ga kin cika. Kin ga na riga da na ce wa Bashir ɗin zaki zo ki ma matarsa lalle, ba zai ji daɗi ba in kika ki zuwa, kuma ma gobe suna, kin gani babu daɗi ko? Haka ne kam, Sumayya ta ce tana fitowa waje. Ina wuni anti? Yaron ke gaida Sumayya. Lafiya, ya mamarka? Lafiya anti. Wai in ji mama na in zo ma in faɗa miki wai dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki zo ki mata lalle, tana neman mai lalle ma bata samu ba. To shikenan, bara na ɗauko hijab ɗina ko?
Sumayya ta ce tana shiga ɗakin. Yayan Khadija, zan je lallen sai na dawo, ga abincin nan Allah ka karasa ci kaji, ta ce tana ɗaukar hijab da ta naɗa da kuma lallen da ta gyara domin ta mata lalle. Ta ɗauki post ɗinta ta buɗe, ₦50,000 ne ta ɗauka za ta fita ɗakin. To, baki karasa cin abincin ba? A'a, alhamdulillah fa ka ci kai kam, ni kan sai na dawo. Sumayya, mu je to na raka ki kin ji? Yace yana miƙewa. A'a, ga yaro za mu tafi tare, sai dai kawai ka zo ka ɗauke ni anjima ka ji? Kamar ƙarfe nawa? Kana da agogo ne? Oho, ni kam ki faɗa min, ban sani ba, ko ma ban da shi ko yana da shi, ni dai ki faɗa min. Yanzu ƙarfe 8:12, zuwa ƙarfe 10 sai ka zo ka ɗauke ni. To shikenan, ya ce yana zama ɗaukar abincin ya yi ci gaba da ci abun shi. Sumayya kan fita ta yi da yaron, sai da suka zo kusa da titin First Bank ta ga shagunan buɗe kamar ma rana, ga wuta a ko'ina. Tsaya kai, mu shiga shagon nan, ta ce ma yaron tana kama hannunsa suka tsallaka titi. Shagon ta shiga. Excuse me, ta ce ganin ma mai shagon inyamuri ne. Yes ma, barka da zuwa, shigo ciki, customer ki duba kaya. Da mamaki Sumayya ke kallon sa, ashe ma ya iya Hausa. Yau sannunka, kaya nake so. Okay, wani iri? Jallabiyoyi. Okay, ki shigo ga su nan, ki zo ki zaɓa wanda ya miki. Ya ce yana zazzare mata jallabiyoyi sun fi kala 20. Guda uku Sumayya ta zaɓa masu masifar kyau, fari da baƙi mai maiƙo sosai da hula, sai kuma mai aiki ruwan sararin samaniya. Takalmi ta sai masa masu kyau na tambarin Adidas, slippers ne, sai t-shirt da tirikwata, sai jeans. Sosai Sumayyan ta ma Al'amin sayayya har da ma turare na maza ta sai masa ma da abun haske da abun aske gemu da abun aske kai. Sai kusan ƙarfe 9:26 suka je gidan matan da za ta ma lalle. Lalle Sumayya ta mata baki da ja. Al'amin tun ƙarfe 10 ya zo amma ba su gama ba. Ya zauna yana jiran ta ƙofar gida. Suna gama lallen Sumayya ta karɓi kuɗinta, laidan da ta aje a kulle a gefe na kayan da ta ma Al'amin sayayya ta ɗauka. Waje ta nufa, tana fita ta ga yayan Khadija a zaune. Yayan Khadija, mu tafi ko? Ta ce masa. Kun gama ne? Eh, mun gama. Oke, ya ce na miƙewa. Tafiya suka yi shiru. Can dai Al'amin ɗin ya kasa haƙuri jin yadda ma yake jin motsin laida a hannun Sumayya. Sumayya, ni kam dai laidan menene a hannunki? Ƙato haka, dan na san dai laida ƙananuwa su ne kike amfani da su ba manya haka ba. Abu na saya, ta bashi amsa. Ƙala bai ce ba, suka ci gaba da tafiya har suka isa gida. Da yake sun yi wanka ɗazun ya sa kaya kawai suka canza. Yau kwanciya suka yi tare bayan Alamin ya gama wasa da abun nan na abun nan ɗin nan. Washe gari da safe bayan Alamin ya tafi masallaci, Ghana Must Go nashi ya ɗauka ya buɗe. Dama jiya ma ta kira kayan jallabiya guda uku ne, sai wando da riga ɗaya, sai kuma tirikwata, sai armless ɗaya, sai gajeren wando guda biyu, vest guda ɗaya. Kwaso su ta yi ta juye a basket na dattin kayanta, sabbin kayanta da ta saya masa ta jiya na jiya ta mayar cikin bakon nashi, ta shirya kamar ma yadda kayan suke a kirge, sauran kuma ta aje sai ran da ma ya wanke kayan su biyu masu dattin sai ta musanya masa. Basilin ɗinsa da ya kusa ƙarewa ta juye a laida, ɗaukar man da ta saya masa ta yi ta ɗiga a cikin gwangwamin kamar ma yadda basilin ɗin yake. Haka ma ta masa da sabulu. Sai ƙarfe 6:30 Al'amin ya shigo gidan. Sumayya kam ganin ya shiga ɗakin da sauri ta ɗauko takalminsa ta canza masa, ta saka masa sabo. Ta dawo ɗakin, kuɗi ta bashi tuke ya sai musu ɗin dankalin turawa boke ɗaya, sai ƙwai guda biyar. Fita ya ɗakin bayan ya karɓi kuɗin ya zo ya zura takalminsa, sai kuma ya cire da sauri ya rinƙa laluɓin bakin dakalin, amma wayan bai ji takalminsa ba. Sumayya, ya ƙwala mata kira. Na'am. Sumayya ta amsa tana fita a ɗakin ita ma. Sumayya, ban ga takalmina ba, please dan Allah ki duba mini mana. Ba gashi na kafanka ba, ta ce tana kallon sa. Wannan ba nawa ba ne. Nawa kenan. Ka dai san ban da takalmi irin wannan soson ko? Amma ni ai sai na ji kamar ma ba nawa ba ne. Nawa fa da laushi sosai yake. To wannan in fa? Ta tambaye shi tana mamakin fahimta irin tasa. Kamar sabo sabo. Ha, lallai za ka tafi ma da ƙafa kenan, tunda daidai ga takalminka ka ce wai ba naka ba ne. Sumayya, ba fa wasa nake ba, wannan ba takalmina ba ne. Ni dai naka ne na gani a to, ta ce tana komawa ɗakin. Al'amin kan ma ba yadda ya yi ba, ba yanda ya iya ne, haka kawai ya saka takalmin, amma har ransa ma yana ji ma ba nashi ba ne. Bayan fitar Al'amin, Sumayya aikace aikace na gida ta gama, ta ɗaura musu ruwan zafi a kettle.
Al'amin kan bakin kasuwa ya je musu sayayya, ya kamo hanyar gida. Bayan Al'amin ya dawo, Sumayya ta soya dankali da kwai, sai ta haɗa musu da tea. Rufewa ta yi ganin Al'amin ɗin ya shiga wanka. Al'amin a ban ɗaki mamaki ne ya kama shi jin sabulunsa na ƙamshi, amma bai yi magana ba. Bayan ya fito ɗaki ya shiga a hankali ya buɗe bakkonsa, jallabiya ɗaya ya zare a ciki, ya zaro gajeren wando da vest. Sumayya na zaune akan kujera tana kallon sa, saka wando yayi da vest, sai kuma ta ga ya tsaya yana tattaɓa vest ɗin. Amma bai yi magana ba, ya ɗauki jallabiya ya sa, sai kuma ya juye kayan bakon duka a gefe yana tattaɓa su. Sumayya, ya kira ta. Na'am, ta ce tana kallon sa. Sumayya, wa'innan kayan ba kayana ba ne. Akan me zaka ce haka? Sumayya, wa'innan sabi ne, ki ji fa, ki ji fa kayan kamshi sabbi kaya suke. Kamshin sabbin kaya ma suke. Ban ma sa musu turare ba. Ki ji fa dan Allah da ƙarfi fa, kayan ma ba sa da laushi irin nawa. A'a, wannan sabbi ne. Ni dai kan naka na gani. Sumayya, me kika soyo ne na ji leda na ƙayo ƙayo a hannunki? Ina ruwanka, ta bashi amsa. In dai baki faɗa min gaskiya ba, to ba zan faɗa miki wace ce Kamila ba. Menene haɗin mu kuma da ita ba? Taɓe fuska Sumayya ta yi, gaskiya ni dai kaya na saya, ta bashi amsa. Wani irin kaya kenan? Sannan ina kayana? Ni na yadda kayayyakinka duka saboda ma na sai maka wasu, na ga wancan sun koɗe. Amma ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ta ce tana kama hannunsa da ke ƙoƙarin zare jallabiyan jikinsa. Sumayya, akan me ma za ki saya min kaya ma ba za ki faɗa mini ba? Saboda ma bana da ido sai ki zo ma ki musanya mini kaya kamar wani yaro. Ka yi haƙuri, ka ga yadda jallabiyan nan ma ta karɓe ka kuwa, yayan Khadija? Ta ce ta ja masa zip ɗin gaban jallabiyar, haɗe da ɗaukar turare ta fesa masa bayan ma ya shafa mai. Na gode, Allah ya miki albarka, ya hana ni ne miki butulci a rayuwa, Sumayya. Amin, ta ce tana jera masa abincin karyawa. Bismillah ta masa, suka fara cin abincin cikin kwanciyar hankali. Bayan sun gama cin abincin, tattara kwanukan yayi ya kai waje, bayan ya ajiye ne ɗakin ya dawo. To yayan Khadija, wace ce Kamila? Sumayya ta tambaye shi. Ni fa na yi miki alƙawari. Ai ba sai ma kin ƙara tambaya ta ba. Ni da kaina ma zan faɗa miki ma komai da ya shafi Kamila, ba sai ma kin tambaye ni ba. Ba ma dole na tambaye ka ba tunda dai sai jami'ar kake. Yau fa da wuri fa na gama aiki, amma fa sai wani shan kamshi fa kake fa. Na sha kamshin. Ke ma ai sai kirama. Wallahi ka gama iya jarabanka ma, ka gama ma iya jarabanka ma, ba zan biye maka ba sai na ji labarin nan ehin. Wallahi duk abin da za ka yi min ma, na fahimci ma kana son ma ka min wayo ne ma, inda ma zan so ka ne kama ba za ka bani labarin ba, to sai ka bani. To zo ki zauna a kusa da ni domin samun labari mafi daɗi, ya ce yana zama a kan kujera. Saboda tsabar son jin labari ya sa Sumayya miƙewa da sauri ta zo kan kujera ta zauna kusa da shi. Hannu ya sa ya matso ta jikinsa a hankali, ya rungumo ta a jikinsa cikin sanyin halinsa, muryarsa a sanye ya ce, Sumayya. Na'am, yayan Khadija. Ka kuma har wani zazzare ido kuke kuna son ku ji labari ko? To ba kwa yi danna mini liking a cikin wannan labarin, kuma gaskiya ni bana kallon comment ɗinku. Duk da ma dai kuna jin akwai hayaniya a inda nake ko? Na san wasu sun haɗu da saƙona na cewar na yi tafiya daga inda nake zuwa wani gari na daga Taraba zuwa Kano. Ai kuma kun sani ko hanyar ma akwai gargada ko hanyar ma har ma ka tafi da kafa ma ba za ka yi sauri ba. Jikina ya rinƙa yin ciwo, gashi kuma anguwan da na je kusa talaka bawan Allah babu wutan nefa. Haka nan Anti Hadiza fa ba da ni dai bari in shiru. Anti Amina, ke ma kake ji ni ba da ke nake yi ba. Ni ba duka Kano na faɗa ba fa. Na ga an fara min wani kallo ma, ba duka Kano na ce ba, anguwan da na je ko. Ai na faɗi gaskiya, anguwan da na je babu nefa. Kun ga ba yadda za in yi karatu. Wayoyina dukansu babu caji. Haka nan ko abin nan ma ban yi ba. Saboda haka kuma 'yan YouTube ku yi haƙuri. Yau dai gashi komin dare yanzu da kuka kalli na saka muku labarin nan ƙarfe yanzu daidai ɗazun ya wuce, an jima saura kaɗan na sako muku labarin a YouTube. To saboda haka a lokacin ne na yi labarin, kuma kuna jin ma har da hayaniyan wurin ma. Amma haka na raɓe, mai gadi ma na ta haska min toci, haka nake ta karanta muku labarin. Saboda haka tun da dai ni ma na raɓe na karanta muku don mai farin ciki, sai ku danna mini liking don saboda trending da yawa ko. Na gode sosai da saurara ta da kuka yi a wannan lokacin. Ku biyo ni a littafi na gaba don jin gulma. In na kalli more comments sai in saka muku guda uku ma a yau.
Da safe ba nake nufi sai saka muku guda biyu. Allah alkawari na ɗauka, kuma wallahi in kuka yi comment da yawa sai na saka.